Sunana Faisal Muhammad Abdullahi, ni ne shugaban ƙwallon ƙafa na jihar Kaduna.
Gashi yau za a fara wannan wasa, kuma kai ne ka albarkaci wasan ta hanyar kick-off kamar yadda aka fara yanzu, me za ka ce?
To yanda zan ce, to ka san kullum ina faɗa maganan grassroots, muna gaban goshinta dama, tunda ita ta kawo mu nan. So muna farin cikin kullum ana ba Kaduna State daman hosting irin wannan taro na Youth Fund. Kaga yara an riga an fara wasa, kowa na jin daɗi.
To ya kake ganin irin ci gaba wajen shirya irin wannan wasa?
To yanda ka gani, kaga ci gaba, muna ta farin ciki. Shekaru da suka wuce ba mu da irin facility haka na yara su zo su samu su wala da komai. To yana cikin part of steps da muka cikin tsare-tsaren da muka ɗauka na ci gaban ƙwallon ƙafa a Kaduna. Kaga yau gashi wasan Youth Fund akan sabon filin mu ake bugawa ma.
Na'am, to wani irin fata kake da shi na ganin an kammala wannan wasa cikin nasara, kasancewar an zo yin shi a wannan gari naka?
To fata na shine a yi wasa lafiya, a gama lafiya, kuma Allah ya ba sauran, akwai scouters da za su zo dama su ɗau yara domin ci gaba su samu wannan mai kyau a kariyansu. To dama kullum ne da nake gaya maka, shawarar nake ba su, a ƙara zama, a sa dawo da hankali sosai, a ƙara haƙuri, a kuma yi biyayya da ladabi. Idan an haka, kowane ɗan ƙwallo da manajan shi da coach, za a samu abin da ake nema insha Allahu.